Aka riga aka faɗa a Shehu Ibrahim. Inda za ka gane shi malami shi ya san malami. Ba wai ana sukar aƙidun wasu ba ne, muna so ku ɗaura zuciyarku inda kuke, ku gane inda muke yafi ko ina tsada.
Gaskiya ne.
Inda muke yafi ko ina tsada. Bari in nuna wani abu cikin hikima, malamin tari, ka shiga nan ɗaki za ka ga wani kwali ka ɗauko tafsiran da shi a ɗaki na aka ce ai. Yawa tafsirin da Maulan Shehu Ibrahim ya yi, duk duniya ba tafsiri irin wannan tafsirin. Amma abin da ake mamaki, ba cin fuska ba, ba magana wasu ba, sai kaga mutum ya tara mutanen da kawa'idi ba su iya ba, amma yana musu wai zancen addini. Mutumin da bai san kawa'idi ba shi zai sa baki cikin addinin musulunci? Kawa'idi baka iya ba, abin da ya fi maka sauƙi ka rufe bakinka a cikin magana addini. Amma wa irin wayannan ne ke zama suna zagin mutanen Shehu Tijjani, amma fa kawa'idi ba su iya ba. Kawa'idi daga bangonsa zuwa bangonsa ba zai karantu ba, amma wai suke cin gyaran yan Tijjaniya. Wace hauka tafi wannan? Duk tafsiran da duniya ta yi, ba tafsiri bayan wucewar manzan Allah, malamai dai wanda suka yi tafsiri wanda ya fitar da yadda manzan Allah ya karanta Alkur'ani irin tafsirin shi Ibrahim Kaula. Mujalladi 6 ne, kowane izo 10 ya yi masa mujalladi ɗaya, wanda in ka duba kana ganin abin da ke ciki, to sai yin shiru kawai. Wannan mai tafsirin fa shi ya yi diwanin, kai ba ka da tafsirin ma baka iya ba. Tafsirin da aka yi Najeriya ma da aka yi shi wanda ake ɗagawa, ai fasarar da boko aka yi. Wanda yake malamai na ɗariƙa gyaran da suka gani a ciki ya fi dubu, har suka a gaji da kallon tafsirin suka ajiye. To Maulana Shehu Ibrahim ya gagari duniya ta kowane fanni. Idan ka duba wannan su ne tafsiran, akwai Kashiful Ilbas a ciki, yana ƙasa. To kun ga wannan su ne tafsiran da Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha ya yi a duniya. Malamin ka bai yi irinsu ba, kuma baka isa ka ci gyara ba. Baka isa ka ci gyara ba. To wanda ya yi tafsiri in taka maka sanin Qur'ani, shi ya yi diwani. Tafsirin an yi shi an ajiye, wanda ya yi tafsiran shi ya yi diwanin. Kai baka iya tafsirin balantana diwani, kuma diwani ya fi tafsiri wahala. Ba dan dai rikicewar zamani ba, dan falala daga Allah, kayan Allah, ya kamata a barwa mata tafsiri yanzu. To ka je kawai ka ga ikon Allah. Nisa'uha karrijal. Shehu ya ce na gaya wa annabi kuma ya karɓa, matan Kaula a maida su kamar mazajen wajen gari. Duk abin da malamai suke yi a ƙasashen duniya, in ka je Kaula to ya koma hannun mata. Abin da ya dami Kaula a ciyarwa, ba maganar karatu ba, karatu kan ya shafa. Karatu an wuce karatu, sai dai a bar mutane. Abin da ya shafi Kaula a ciyarwa, a kyautata maka. Ka je kana a kyautata maka, an kura karatu. In karatu kake so, a je a haɗa ka da mata. Aikin Kaula ciyarwa, kyautatawa shine. To za mu ci gaba da karatu saboda tafiyar lokaci. Muna gaya wa duniya kowa su san abin mu fa da hujja muke yi. In kana takama da Alkur'ani, to kafin ma a haife ka shehin mu ya aji, shehin mu Shehu Ibrahim Kaula ya yi tafsirin Qur'ani. In ka duba larabci ne gaba ɗaya, baka isa ka ci gyaran a irabi ba, baka ci ka ci gyaran nahawu, duk abin da ka gani sai dai ka yi haƙuri. Wai abin da nake so a gane a nan, wanda ya diwanin ya fi ka sanin Alkur'ani. Wanda ya diwanin ya fi ka sanin Alkur'ani.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Za mu shiga karatu. Diwani da tawili yake tafiya. Shehu yana cewa walayin sukural maridina wa huddaha, wai ka tausasa taurin ma'abota tauri. Sukur ɗin nan a fasarar Larabci, fasararsa ta farko sunan dutse ne, amma ba da dutsen za ka yi amfani a nan ba. Ai dutse tauri aka san da shi, aka san shi da shi ba. To sai ka ce ka tausasa taurin ma'abota tauri, waɗanda suka ƙibin manzan Allah ba su yi imani da shi ba, wa huddaha, ka karya ƙwarinsu ya Allah, ya zama sun dawo sun bi manzan Allah. Shehi fata ne yake yi ga dukkan wanda bai bi annabi ba, wani abu ya hana shi bin Allah, to ya dawo ya yi imani da Allah, ya sallawa manzan Allah. Shine wa qawin yaqinal muktafina, kuma ka ƙarfafa yaqinin masu koyi da mu. Mu ɗin nan a ƙarfafa yaqinin mu. Shehu ya ce zawil ala, idan kana neman ma'abota ɗaukaka, samu almajiran Shehu Tijjani. Baiwa kowa ai ya san, duk na faɗa maka lasifika, duk duniya yan Tijjaniya sun fi kowa baiwa. Ba alfahari ba ne, in kana musu ka tanka maganar tawa. Yan Tijjaniya sun fi kowa baiwa, su ne saman kowa. Zawil ala, ma'abota ɗaukaka. In kuma ai ya ishe ku ishara.
Haka yake shehi. Mun gode.
Malamai ne biyu ko zuwa uku aka cire a Bauchi. Duk wani mai zagin Tijjaniya a in dai babba ne ya yi shiru ba dan Allah ba, sun shaƙe wayansa, sun hana shi sakat. Wayannan mutane guda uku da aka ware suka fito suna karewa, wayanda suka fi su karatu miliyan nawa cikin Tijjaniya, yara ne fa aka ɗauko aka soma asamin da su, amma sun hana kowa. Kowa ya sani, har ladabi ya soma shiga, sai ka ga mutum ustaz ya kama tubar siyasa. Ai mu ma kakanninmu yan Tijjaniya ne, iyayenmu haka ne, a zauna lafiya. Tubar dole, ba don Allah ba.
A ƙara lafiya.
To mu ne ma'abuta ɗaukaka, mutanen Shehu Tijjani. Godiya ce ga Allah, ba alfahari ba. Wa agani faqiral muntamina, ka wadata buƙatar waɗanda suka jingina da hizbina, da jama'anmu. Mutanen ma da ba su karɓi ɗariƙa ba, amma sun jingina da mu, ba sa su kanmu, suna shiga cikin lamarin mu, to a wadata sun ji Shehu.
Mun gode shehi.
Wada ji jami'al mu'minina man ibtala ko min ibtala, ka tseratar da gaba ɗayan mumine daga kowace irin masifa, kowane irin bala'i. Ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu arziki mai ɗaukaka, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Baiti na uku, tura ihimu ya rabe bi shukuri da'iman. Sai Shehu ya ƙara roƙa mana Allah, ya ce tarakin mu, hauhawan mu kowane lokaci ya zama godiya ce ga Allah. Da wahala da daɗi mu bari wajen Allah. Mutanen Shehu kenan. In ka ji wani mai kuɗi ya tare ma wani malami gaba ko wani kaza yana hasada, ba ɗan Tijjaniya ba ne. Shi yake ganin wani a gabansa. Mu a wajen Allah aka mayar da mu. Da samu da rashi mun koma wajen Allah. Allah ne mai badawa, Allah ne mai hanawa. Ba abin da wani zai samu mu ga ya tare mana gaba. Mun san Allah ne ba shi, kuma wajen Allah muke nema. Ba a nuna mana karkata zuwa ga wani Allah ba. Da wahala da daɗi mu koma wajen Allah. In ka ga mutum na faɗa da mutane kan kayansu, to bai zama cikakken almajirin Shehu Ibrahim ba. Da ya zama ɗan Tijjaniya, a duk abin da zai faɗa maka sai ya ce shagaltu da Allah, shine mai yin komai.
Allahu akbar. Bar lafiya.
Fa innaka, cewa kai Allah, maljal ajizina, kai ne mafakar duk wani gajiyayye, duk wanda baya da shi wajen ka yake fakewa. To kaga mujallala, wai Shehu ya ce ya Allah, to lulluɓe mu da rahamarka. Ina ji ana fahimta ba? Kuma Shehu ya ƙara munajati da Allah, ya ce a ya Rabbi, Ya Ubangiji, ya mai mu, ya man junda huddahar galibun, ya wanda rundunarka ita ce mai galaba matuƙar zamani, ko an ki ko an so, wa inna jundana lahumul galibun, fatawalla anhu hatta hin wa absir hatta yubsirun fa sawfa yubsiruna.
Ya Allah. Mun gode.
Wannan Alqur'ani ne. Ma'ana in dai kana tare da Allah, kai ne mai galaba matuƙar zamani, ko da baka galaba a lokacinka ba. Walau da tsofar ara'uhum Ko da ana ganin muna kan ra'ayi mai rauni, kana ganin ka aje tiriliyon kaza, mu ba mu da kokobo. A rundunar Allah ranar lahira kai zaka koma matsiyaci, rundunar Allah ya ce mai tiriliyon din.
Mun gode Shehu, Allah saka.
Ya mu'ammala, wai ya abun gurin mu, Allah kai ne abun gurin mu, domin gurin mu wajen ka yake, kai ne biyan bukatu.
Haka. Alhamdulillah.
Lakal hamdu. Shehu ya ce godiya ta tabbata gare ka, wa shukuru da godiyar musarmadun musarmadan da da'iman kamar tutur har abada. Godiyar bayi ta koma ga Allah, wajen Allah suke yin ta. Sai ka ce falam yaksha man maljal aji maljal man yalja ilayka tawakkula ba, sai ka ce ka bar falam yaksha man yalja ilayka, wanda ya fake gare ka tawakkulan, halin ya dogara, duk wanda ya dogara da Allah, ya fake da Allah wajen dogaro, falam yaksha, kada ya ji tsoron komai, rufin asiri zai zo masa. Salatu, rahamar Allah, wata salimun da amincinsa, ala Taha, su tabbata ga Annabi Muhammadu mai suna Taha, Ahmad mai suna Ahmad, wa alin, salati ya tabbata ga alayen manzan Allah, wa ashabin, da sahabban manzan Allah. Ya ce wa man kana mursala, kai duk wanda ma ya kasance manzo ne daga cikin manzannin Allah, a sa ya cikin salatin. Za mu ƙara, ai bai cika 10 ba ko? Na? To harful ha'i, wannan shi harafi ne na ha babba da huwa yake, da huwa ko hawa. In ka ji huwa shi, in ka ji hawa ya fata a soyayya ne. Shehu ya ce wannan harafi, ya ce hawal Mustafa al-Mukutari khalada mutmari. Wai hawa soyayya Annabi Muhammadu al-Mustafa, mafi tsarkin bayi, al-Mukutari, zababben Allah, khalada murmari, ta cuɗanyi zuciya ta gaba ɗaya. Ina ji ana fahimta ba? Bayan zuciya sai ya ce wa kulli, ai gaba ɗayan ɗina, complete ɗina, ba ta rage komai ba soyayya. Wa juz'i, da yanki na, fa hawa sirri wa mazhari, shine sirrin fili na, shine sirrin buyata. To tun da haka ne Shehu ya ce saboda godiya ga Allah, izara a rau'ul badari, sai ka ce yayin da rau'ul badari, farin wata, ra'a ya haskaka, me zai faru? Shehu ya ce miltul zikirihi, ni kuma sai in karkata zuwa ga ambaton manzon Allah, yabansa gaba ɗaya shine aiki na. Wa askuruhu, shi nake tunawa, fi kulli mar'an, a cikin dukkan lokaci na. Ma'ana akwai abin da baka shirya shi kake so ka gani baka gan shi ba, to shine mar'an, abin da kallon ka ba tunanin ka ka kalli abin ba kuma sai ya zo maka. To shi nan ma'arifa ce ba. Shehu ya ce to duk abin da nan gani wanda ban ma tuna zan gan shi ba, to sai in tuna Annabi. Wa mazhari, da abin da kuma nake tunanin bari in kalle shi ma shi nake so in kalla, nan ma annabin nake tunawa, sirrin manzon Allah. Akwai abin da zai zo yanzu, wannan mutumin da ya zo ya wuce na gani, ban yi tunanin zai gan shi ba, tunani na ba a kansa ba ne. Akwai abin da duniya ba shi ne kake so ka kuma ya zo ya gitta maka. Shehu ya ce to wannan ma sirrin Annabi nake tunawa, da kuma abin da nake so in ganin kuma shi din ma sirrin Annabi nake tunawa. Wannan duka ilimin ma'arifa ne, sai masu ilimin makashifa wanda suka samu yayewar hijabi suke iya gane kowane abu cikin wannan zance. Shehu ya ce wa askuruhu, ina ƙara tunanin manzan Allah inda a gani a wajen waƙe-waƙe na da nake yi, ya ce waƙe na duk gaba da zaka ji manzan Allah nake yi wa.
Haka ne.
Wa izhala mazaqun, duk lokacin da abin ɗanɗano na ya daɗi, Annabi nake tuna, sirrin Annabi nake tunawa.
Sarki.
Fa huwa amri, na rantse da shi Allah Ubangiji na, mazaƙi wa maskiri, Annabi Muhammad shine abin da nake jin daɗi ta kowane lokaci, abin da zan ci in ji daɗi, wa muskiri, da abin da zai sa ni maye, maye ba na wani rudewa ko abin haramun ba ne, abin da zai sa ni shauki har in shiga jazaba, ya ce Annabi nake tunawa.
Sallallahu alaihi wasallam shi.
Wa askuruhu, ya ce annabin nan fa shi nake tunawa indal bala, lokacin da imtihani ya zo mun. Imtihani kala kala ne, a tashi ana son na ce fa ne babu.
Mun gode.
Akwai wanda akwai kowa yana shiga cikin wani abin da zai so ya ga abu ya gagara. To Shehu ya ce ni fa annabi nake tuna a wannan wuri. Wa naqidihi, da lokacin warwarewar abun kaji ma zaka iya wai wani ba kauye kawai sai ya samu wani ya kashe shi mali. Sai aka je gaban alƙali, me yasa ka warewa ne? Sai ce kaka ce ta yi, a faɗi abun biya in biya. To lokacin da kake jin ma abu ya warware, kana jin daidai kake da kowa, shine wala qidihi, warwarewar imtihani, an dawo cikin jamala. Shehu ya ce nan ma annabin nake tunawa. Wa azkuruhu, ina tuna shi manzan Allah fi gaibati, a cikin ɓuyata, lokacin da gani ba kowa da gani sai Allah, annabin nake tunawa. Misala mahadari, kamar misalin ina bainar jama'a, filina da koyi tunani na annabi ne, shine manufar karatu. Akwai ƙarin karatun ko yayi? Na ya cika 10 ko? Na to ya cika 10, sai a takaita. Ai karatun ma an gode, sha'anin sanyi da hadari.